Na'am.
Wallahi baba shine nake gaya maka. Kuma ina son zama da shi. Bana tunanin zan iya rabuwa da shi. Amma talauci yana tai mana barazana da rayuwa.
Babu matsala. Insha Allahu zan kirawo shi, zan daɗa jan hankalinsa cewa zama ba nasa ba ne. Dole ne ya tashi ya zage dantse ya kuma neman abubuwan da zai rufa wa kansa asiri, ku rufa wa kanku asiri. Domin hakkinsa ne ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya tufatar da ke. Kuma da dukkan hakkuna na aure da abubuwan da ya shafi shi. Haka. Kuma na ji daɗi da wannan tunani naki na cewar kina son sa, kina ƙaunarsa a duk da halin da ake ciki. To ba abin da zan ce sai dai in ce Allah Ubangiji ya kawo waraka, kuma ke Allah ya maki albarka.
To na gode. Yanzu zan tashi zan tafi.
To in Allah yadda zan kira shi, zan ƙare masa bayani, kin ji ko? Ki ƙara haƙuri.
In Allah ya yarda. Ai daman kana nan baka fita ba.
To idan na fita ma ina zan je? Na san ba ni da wajen zuwa.
Ka manta rabonmu da abinci tun shekaran jiya?
Ina sane. Amma ban san inda zan samu ba, ko da na fita.
Ya kamata ka fita ka nema mana abin da za mu ci ko kaka ne.
Ba za ya sa ka yo samu ba.
Ina son ka mijina. Soyayya ka ta riga da ta yi tasiri a cikin zuciyata. Ba zan iya rabuwa da kai ba, duk rintsi ina tare da kai. Amma ina so in gaya maka magana.
Lafiya? Subhanallah. Lafiya?
Wayo Allah cikina.
Lafiya?
Cikina.
Cikinki?
Wayo Allah cikina.
Subhanallah.
Je ka samo min abin da zan sa a cikina. Wayo. Aminu alaikas salam.
Kina zaune?
Sannu da shigowa.
Ki haƙuri. Fanke ne na samo miki. ₦30. Ki ci ko kya ji ƙwarin jikinki.
Amma kai ma ya kamata ka samu ka ci wani abu.
Kar ki damu da ni. Burina ki ci. Domin idan kika samu matsala, asirinmu zai tono.
Buba, ina son in gaya maka wata magana.
Sannu malam.
Sannan ki da zuwa.
Mijina ne yake cikin ƙangi na talauci da damuwa. Ba mu da cin yau ballantana na gobe. Sai mu kwana 2 ba mu ci abinci ba. A yanzu haka ma da na fito ko abinci ban ci ba. Shine aka ce na zo na samu malam gobe da nisa. An tabbatar min da cewa aikinka kamar yankan wuƙa ne.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ina jinki.
Shine nake so malam ai min aiki da zai fita daga cikin ƙangin talaucin nan da ƙuncin rayuwar da muke ciki.
Tabbas, yanda aka ce miki ni ne malam gobe da nisa, ni ne malam gobe da nisa. To amma bari na gani. To ni fa na san ina da wannan littafin. Ina na ajiye littafin Kitabul Dumuji?
Ala gafarta malam, ne kuma Kitabul Dumuji?
A wani babban littafi ne da muke amfani da shi kuma yake amfanawa da al'umma. Amma duk da dai ban gan shi ba, littafin yana kaina. Baiwa Allah, dole sai kin sahale wa mijinki ya ƙara aure.
Misali mai kuma ya ƙara aure malam? To da wani abu zai ƙara aure? Na ce maka ba mu da cin yau balle na gobe.
Baiwa Allah, ga ƙasa ta ba da labari, mijinki yana da arziki, yana kusa da shi. Matsawar kika yi amfani da wannan littafi na Kitabul Dumuji kika sahale masa ya ƙara aure, to zai riski arzikinsa.
Haka ne.
Gashi, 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 gashi ƙasa ta ba da labari. Ga manya-manyan jifa-jifanku, ga manya-manyan gidajenku, ga tarin kuɗi manya-manya duk gasu nan jiranku suke yi.
Kana nufin malam in na sahale mai ya ƙara za mu daina wannan talaucin?
Gashi nan ƙarshen sati, gashi nan ma ƙarshen sati, duk abin da zai faru a ƙarshen sati zai faru.
Yanzu malam kana nufin in na sahale mai ƙarshen satin nan komai za mu manta wannan talaucin da muke ciki?
Gasu, ba za ki gani ba. Idan ki yayi ƙanƙanta ki ga abin da ƙasa za ta ba da labari.
To gaskiya in dai haka ne malam, zan je in shawarci mijin nawa sai a yi mu ma mu manta wannan talaucin.
Shikenan, babu damuwa. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa in kika aiwatar da wannan al'amari, to tsananin iya ƙarshen mako ne kawai.
To shikenan yanzu malam zan je in samu mijin na in shawara da shi. Zan dawo insha Allahu.
Babu damuwa. Ki je ki shawarar da duk zaki, ku tattauna duk maganar da ya kamata ku tattauna. Ku zo ku yi amfani da wannan fatawa ta littafin Kitabul Dumuji.
Haka ne, na gode malam.
Ni ne da godiya.
Sai na dawo.
Sai kin
Shi malami maganarsa ya yuta domin Allah, ya aje san zuciyarsa ko biɗar wata daula.
Ina jinki.
Ina so kai min kishiya.
Kishiya kuma? A cikin irin wannan yanayin da muke ciki? Kar ki sake mun irin wannan maganar. Ci bankin.
Ka ci to.
A'a, ni ba sai na ci ba. Ke ma wannan ba lallai ya ishe ki ba, ballantana ni in ci. Amma idan kika samu kika ci, hankalina zai kwanta.
Ya tabbatar min da cewa muddin na barka ka ƙara aure, to za mu fita daga wannan ƙangi na talauci.
Ke maganan malam kike, malam ya ce kaza, malam ya ce. Ana ga yaƙi kina ga ƙura. Da me zan yi auren to? Kar ki manta sisi bani da shi. Eh, ta yaya zan je in kinkimo aure a gabana? Ga mai gidan nan yana bina kuɗin haya.
Na sani, amma ai zan sai da kayan ɗakina in baka ka ƙara auren. Ni dai burina ka riƙe min alƙawari da amana.
Kayan ɗaki fa kika ce?
Haba Buba, me yasa kake kuka?
Dole in yi kuka mana, dole in yi kuka. A zamanin nan wace mace za ka samu ta yi ma haka? Sannan kuma kin san an ce fa ka ji tsoron wanda ka kyautatawa, wanda ka gan shi a rana, ka dawo da shi cikin inuwa.
Ni dan na yi wa mijina wannan ba komai ba ne, burina na fita zakka a cikin mata. Ni dai ka riƙe min alƙawari da amana.
In Allah yadda zan zame miki mai riƙe amana.
Allah ya sa.
Haba mana, ya za idan ka bani hayar gida ka shigo min kai tsaye cikin gida ga iyalina a ciki?
Amma dai gidana ne ko?
To dan gidanka ne, ai bai kamata ka shigo min kai tsaye ba, sai ka tsaya a ƙofar gida kai sallama in fito ko?
Wai dakata ma, kuɗin wata nawa ka bani? Kuɗin wata 6 fa ka bayar. Saboda na gan kana da wannan kamala da kasun ba ne da kai. Yanzu shekara 2 kenan baka bani kuɗin haya ba.
Yanzu malam akan kuɗin haya kake gaya min irin waɗannan maganganun?
An gaya maka.
Ya haƙuri, in dai kuɗin haya ne idan na samu zan kawo maka. Kuma ai kowa ya san babu ko?
Kasa kake ci? Da ga babu? Kasa kake ci? Barka ji na baka sati ɗaya ka tashi da gidan nan. In baka tashi ba sai na maka mugun rashin mutunci. Na gaya maka.
Ka yi haƙuri don Allah. Zo mu shiga ɗaki in gaya maka wata magana. Ka yi haƙuri mijina, ka yi haƙuri, komai farko yana da ƙarshe. Duk wata nasara ba ta samuwa sai da ƙalubale.
Na sani, ba wannan ne ya dame ni ba. Shigowa da ya cikin gidana kai tsaye. Yanzu idan da ya zo ya same ki a tsakar gida fa, ai ba zan ji daɗi ba.
Ba komai, shi ma jarabawa ne, watan wata rana sai labari. Ka yi haƙuri, ka rinƙa kwantar da hankalinka, komai zai wuce, insha Allahu.
Yanzu ba dan Allah ya haɗa ni da matar kirki kamar ki ba, wacce za ta dinga kwantarwa da mijinta hankali. Ai ban san inda zan sa kaina ba.
Na gode mijina da na sami yabo a wurinka.
Ni ne da godiya.
To kai dariya mana. Ko kai fa?
Hajiya ce ta aiko ni in kawo miki sauran kuɗi, na zo da mai ɗaukan kaya.
To masha Allah sun sami kenan. Tabbas kuɗi sun cika sosai. To yanzu dai bari in shiga in je in kwaso miki kaya.
To bari in kira wanda muka zo da shi mu kwashi kaya.
To shi kenan. Yawwa. Yawwa mai gida.
Na'am.
Ga wannan kuɗin.
To.
Ka karɓa yanzu ka je ka kai wa baba ya kai maka kuɗin sadaki. Mu ma mu samu abubuwan duk su warware tunda malam ya ce in dai an yi auren nan da yardar Allah komai zai.
Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. A wannan zamanin ba kowace mace za ka samu ta rufa ma asiri haka ba. A ce ta sai da kayan ɗakinta domin ta baka kai aure domin rufin asirin ku. Gaskiya a wannan zamanin sai an tona.
Ai ba komai, yi wa kai ne, mu dai fatan mu Allah ya yi mana wannan talaucin.
Amma kuma yanzu abin da nake jikin ga akwai kuɗin haya da za a cika wa mai gidan nan, sannan ga kuɗin ɗakin da za a sa amarya.
Haka ne, kakka damu, yanzu in dillaliya ta zo ɗiban ragowar kayan nan in ta bani in ya so sai in baka sai ka biya.
Kaki, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar mu tare. Allah ya bar mu tare. In dai lokacin nan ya zo kaki.
Dole za ki ji daɗi wallahi. Yanzu bara in je in samu baba.
To shi kenan, kai maza ka je ka same shi kai ya fita.
Yawwa, amma shi ma kuma fa ina jin sa. Yanda zan masa bayani ya fuskance ni.
Ka je kai mai magana ta nutsuwa. Na san zai saurare ka, baba ba shi da matsala.
To ba matsala.
To shi Allah ya kiyaye.
Ba matsala. Bara in je. Sai na dawo.
A da lafiya.
Lafiya. Lafiya.
Dama baba na ga ‘yarka ne. To shine na zo mai magana baki da baki da kai. Yawwa.
Da farko dai yarinya akwai tanadi da na yi mata. Domin yarinya marainiya ce, akwai inda nake so in kai ta kar ta wahala. Don na gaji, ba na son a yi auren je ka ka dawo. Kai sai dai akuya ta zo tana ci ma danga.
A'a baba, insha Allah hakan ma ba za ta faru ba.
To sai na yi shawara.
Shawara kuma baba?
Kwarai.
To, shikenan, duk yanda shawarar ta kaya na ji. Ni zan koma. Ga wannan a ɗan ko cefane ne baba.
Eh? Yaro. Hadda wahala. Hadda wahala. Kai jama'a. To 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 madalla. To Allah ya biya. Allah ya biya. Ya kai da ganin ka na san kayan ruwan gidan mutunci. Na baka.
An bani. To alhamdulillahi baba, alhamdulillahi. Sai dai kuma alfarma ɗaya nake nema. Yau da yamma magabata na za su zo da sadaki.
Komai an gama.
Yawwa, sannan kuma alfarmar da nake nema, ana ɗaura aure yarinya ta tare a gidan mijinta.
Dokar gidan nan, ana ɗora miki aure ki bi mijinki ku tafi.
To alhamdulillah. Yawwa, to bara mu koma.
To na gode, na gode. Yawwa. To madalla. A gaida gida. Kai.
Na gajiya.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yawwa sannu. Dama baba wani abun arziki ne ya sake tunkaro ni.
To, ina jin ka.
Yawwa, shine na ce bara in zo in same ka in maka bayani. In ya so sai a san ya za a ɓullo al'amarin.
To.
Yawwa, dama wata yarinya ce baba muka yi magana da ita har muka fuskanci juna. To sai na je na samu mahaifinta muka gama magana cewar za a kawo sadaki kawai a ɗaura aure.
Kai in ce ko baka da hankali. Yaushe za ka zo min da wani rainin hankali irin wannan? Wannan wace irin magana kake yi? Yaya kai da kai aure, matar ma da take gidanka ba ka iya ci da ita, kullum yau matsalar yau daban ta gobe daban, sai an zo min da matsala na yi abin nan na daidaita al'amura, sannan kuma ka je ka kuma tunkaro wani auren. Ina kake da kuɗin da za ka yi aure? Sannan wancan ma mai gidan hayar maganar da ake yi yanzu nan ba da daɗewa ba ya bar nan gurin ya zo ya nemi complain, ko kuma ya zo ya nemi abin nan magana cewar baka cika ma kuɗin hayarsa ba, kuma sannan zaka kuma tunkaro wani aure.
Baba kakka damu, in dai maganar mai gidan haya ne, yanzu ma daga wajenka wajensa zan wuce. Zan kai masa kuɗaɗen da yake bi na na bashin haya, sannan kuma zai ƙara bani wani ɗakin a cikin gidan. Shi ma zan bashi kuɗinsa.
To kai in tambaye ka mana, a ina duk ka samu waɗannan kuɗaɗen da za ka yi wannan hidimar, ka yi aure, ka ƙara ka cika kuɗin haya, sannan ka kuma karɓar wani ɗakin haya? A ina duk ka samu wannan kuɗin?
Baba rigar arziki, rigar arziki muka shiga. Baba ina mai tabbatar maka wallahi idan ka yarda ka amince aka yi wannan aure, wallahi baba za ka ji daɗi. Saboda komai zai warware mu. Saboda ni na gano mafita. Wallahi komai zai warware baba, kar ka samu damuwa.
To Allah ya sa.
Yawwa amin, ni addu'a ka dama kawai nake so.
Ai nai maka yanzu.
Yawwa, addu'a ita ce dama. Yanzu ga kuɗin sadakin baba, idan aka je sai a ba su haƙuri a ce wannan kuɗin sadaki ne da komai da komai aka haɗa.
Allah ya sa. Nawa ne?
40,000 ne.
To.
Eh, kuɗin sadaki ne da komai da komai dai nan.
Sai ka turo wanda zai raka mu gidan.
Baba ko a aljihunka kai ma ai ka yi wannan ko.
A'a. Mu gidan abin nan ɗin mana.
Okay, ai na baya kuɗin mota kake faɗa.
Ba maganar kuɗin mota ba, kuɗin motar me?
Gidan su yarinyar mana.
To shikenan.
Ko kai mana kwatance ba matsala.
To shikenan.
Sai a ji.
Eh, ba matsala. Bara sai ka ji ni. Baba dariya kake yi.
Sai na ji ka. Sai ka zo.
Addu'a za ka yi baba.
Ai na ci gaba da yi ma.
Yawwa, addu'a za ka yi saboda wannan abun wallahi alkhairi ne.
Yanzu in ka tafi kenan za ka je duk kai wancan sauran gidan.
Duk zan je akan hanyar zuwa ma.
To Allah ya bada sa'a.
Yawwa, addu'a ka ita ce baba.
Allah sa riga arzikin da ka shiga ta kirki ce.
Amin baba. Wallahi komai zai warware baba. Ana wannan aure. Wallahi ana yi komai zai warware. Sai ka ji ne.
To.
Na kira ki ne in sanar da ke mun gama magana da wannan yaron. Na yi bincike yaron nan yaron kirki. Kuma duk mutumin da zai zo gurinka ya ce ya zo neman yarka kuma a lokacin ya ce zai turo magabata, to ka san bai zo da wasa ba. Don haka ina son ki amince da yaron nan. Allah ya miki albarka. Allah ya ji kan mahaifiyarki. Na gode, shiga ciki. In akwai faro-faron nan, ba Allah ɗan zuba mata ruwa a kawo.
To shikenan.
Yau Zina, dama gidanku zan je.
Gidanmu kuma lafiya?
Lafiya, kwana biyu na kira wanki baya tafiya.
Eh, ba lalle ba ne ka ji ni saboda ni din ma yanzu so nake na je na samu kamar nan da zuwa anjima ya sanar da kai cewa gaskiya kai haƙuri saboda an riga da an mun miji.
Miji?
Yi mana.
Yanzu kin mun adalci kenan?
Ba zancen ban maka adalci ba ne, kawai ni ma saboda yana son na bi umarnin iyayena ne shi yasa kaga haka ya kasance.
Amma ba komai, amma gaskiya duk da haka ban ji daɗi ba.
Kai haƙuri. Ka gaida gida.
Wai dama kai kike sallama da ni?
A wannan cikon kuɗin hayar gidanka da kake bina. Yawwa.
To ai dama matsala ta kuɗi ce. Gaskiya ne.
Yanzu sai in samu sauƙi ko? Yawwa. Sai abu na biyu. Ina ɗakin nan na kusa da ni?
Eh, ai babu kowa a ciki.
Yawwa. To shi nake so in kama.
Wani ne ya aiko ka?
A'a, aure zan yi.
Aure?
Aure.
Wani sabo?
Yawwa, gashi.
To.
Ai ina mai tabbatar maka Alhaji.
Eh.
Nan ba da jimawa ba idan aka gama hayaniyar bikin nan.
Eh.
Sai dai in zo in ce ka ɗaga min gidan nan in siya gaba ɗaya.
Gidan gaba ɗaya?
Gidan duka.
To.
Ai wannan aure da zan ƙara Alhaji.
Eh.
Na gano sanadiyyar silar arzikina.
Allah ya kai mu.
Za a ɗaura yau da yamma ko kuma gobe.
Allah ya kai mu.
Yawwa.
Allah ya kai mu.
Na gode. Na barka lafiya. Sai wata shekara kuma ko?
Malam Sabo.
Yawwa.
A'a. Talaka.
To, amarya zan fita.
Za ka fita kuma mai gida, ni fa gaskiya yunwa nake ji.
Yunwa kuma tun yanzu?
Wallahi yunwa nake ji gaskiya.
Haba, jiya fa kika rukurkushi kaza a gidan nan. Kuma yanzu kice yunwa kike ji? Eh, kuma fa haka ne, ashe fa ke baƙuwa ce a gidan nan. Yanzu abin da za ki yi haƙuri, kin gane? Zan fita. Na tabbatar ina fita zan samu abin da zan kawo muku ku ci ke da yayarki.
To ai kazan da na ci ai tun jiya ne, kuma kaga ya kamata ce da safen nan na karya gaskiya.
Ke dai kar ki samu damuwa. Ai kin tunda kika sa kafa kika shigo gidan nan, ai na san komai ya warware mana. Ina fita zan samu.
Wai mai gida tun jiya kake ce min komai zai warware, to yaushe ne komai zai warware ɗin?
A'a, ai kar ki samu damuwa, za ki fahimci abin da nake nufi nan ba da daɗewa ba.
To shikenan Allah ya sa, amma fa ni gaskiya yunwa nake ji.
Yawwa, ke dai kawai ki ci gaba da addu'a. Ai ba ke kaɗai ba, duk gidan nan kowa zai ji daɗi.
To Allah ya sa haka ne.
Amin. Ke dai kawai ki yi addu'a. Na san ina fita zan samu abin da zan kawo muku.
Ni ya kamata na samu ka.
Allah da gaske? To. Na gode sosai amarya.
To shikenan. A dawo lafiya, don gaskiya a dawo da wuri don ni yunwa nake ji.
A'a, kar ki damu. Kar ki damu, yunwa ai za ta tafi. Za ta tafi insha Allah, za ki dariya. Ba ke kaɗai ba ma gaba ɗayan mu za mu yi dariya.
To Allah ya sa.
Yawwa.
Allah ya sa mai gida.
To shikenan, bara mu yi sallama da uwar gida ko?
Ok, to shikenan a dawo lafiya.
Yawwa, to shikenan sai mun yi.
Ai ina tsaye ina jiran ka.
A'a, gaskiya ne. To ni yanzu zan fita.
Ni fa tun jiya fa nake cikin farin ciki saboda na san abin mu wahalar mu ta zo ƙarshe mai gida.
Kike cikin farin ciki ko nake farin ciki? Ai in gaya miki gaba ɗaya kin gari ango ne ni, amma matsuwa ne gari ya waye saboda na san matsalar mu ta zo ƙarshe. Ina fita zan samu abin da zan kawo.
Allah ya yarda, Allah ya yarda mai gida, ni kaina farin ciki nake da auren nan.
Amin. Ki dai bari. Yanzu dai bara mu fita.
To Allah ya taimaka.
Kin ga dai ban san inda zan je ba, amma da ƙarfi na nake ji na. Wallahi.
To ba dole ba.
To.
Wahala za ta zo ƙarshe mu ma mu rinƙa cin abinci sau uku.
Ta yanki insha Allah.
Allah ya sa.
Bara in je.
To Allah ya bada sa'a mai gida.
Yau sai na dawo.
Allah ya bada sa'a. Allah mun gode maka. Amarya, ya naga kin yi shiru kin haɗa kai da tagumi.
Wallahi gaskiya yunwa nake ji. Wai ko gidan nan ba a dafa abinci ne?
Haƙuri zaki, ki sha ruwa ki danna cikinki.
Kamar yayin ruwa. Ruwa abinci ne? Kai, ai ruwa ba ta maganin yunwa.
Nesa ta zo kusa, ki yi haƙuri.
Kamar ya nesa ta zo kusa.
Haƙuri zaki, kin ga tun ɗazu da ya fita, ya daɗe bai dawo ba, wataƙila ya je ya ɗan duba mana ɗan abin da za mu samu mu sa a baki.
Gaskiya da matsala wallahi, dan ni gaskiya yunwa nake ji. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haƙuri zaki, mu inda sabo mun riga mun saba. Ki haƙuri.
Haƙuri? Gaskiya ni fa rabona da abinci fa tun kazan amarci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Me ya faru?
Wani irin lafiya tun ɗazu take faman kuka cikinta ya ƙulle.
Shine take ta wannan uban kuka haka?
Ya ba za ta yi ba.
Yanzu bara a samu mota sai a tafi asibiti ko?
Wani irin asibiti? Ba fa tafiya asibiti bane ba fa. Kana fa gani fa jiya fa ba fa mu ci abinci ba. Haka muka kwana muka waye gari ba ta ci abinci ba. In mu mun saba ita ba ta saba ba.
Inna lillahi.
Kawai yanzu ka fita ka je ka samo mata ko awaran nan ce ta samu ta ci ta sha ruwa.
Yanzu ba za a samu ko 20 a wajen ki ba?
Ina za a samu? Kuɗi na tun na riga na dama wannan yar kunu ɗazu da safe ma.
Ita ki shiga jakarta ko za a samu ko naira 20
Ba fa ta da komai a cikin jakarta. To, ka je ka samu.
Inna lillahi wa iyazu billahi. To yanzu ya za a yi kenan?
Dan Allah ka hanzarta ka tafi. Haba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Ki yi haƙuri gashi nan yayin zai zo. Inna lillahi wa inna. Wannan fa duk fa abin fa da take yi fa. Ba fa yunwa bace ba fa.
To in ba yunwa ba me yake damunta? Olsa ce ko me?
Kana gani abinci na na ɗauka na haƙura na bata. Wane irin olsa? To ciki ni da ita. Yunwa kuma. Haƙuri zaki ki sha ruwa, ki je ki zauna.
Na sha ruwa fa kika ce. Ruwa ƙulle min ciki zai yi.
To, haƙuri dai zaki yi. Mu ma shi muka sha kuma muka haƙura tunda ba yacce za mu yi.
Gaskiya ni kwanon bara zan ɗauka. Don ba zan kuma zuwa na je na samu babanmu na kai mishi ƙarar cewa ina jin yunwa ba.
Kwanon bara? Ai kuma wannan mijinki zaki tona a asiri.
Gaskiya to ni yunwa nake ji ba zan iya ba wallahi.
Gaskiya duk da ta kama bai kamata ki ɗauki kwanon bara ki tafi ki je ki tona mijin mu asiri ba. Ki yi haƙuri. Komai yana da lokaci.
Ke wai daga mutum ya zo ya same ki ya ce miki yunwa yake ji ga matsalan da yake ciki sai ki ce yayi haƙuri yayi haƙuri. Wai yaushe ne bukatan mutum zai biya a cikin gidan nan ne wai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu ma baki ga kullun haƙurin muke yi ba. Haƙuri zaki, komai yana da lokaci. Haba ƴar uwata. Amma ki ɗau kwanon bara ki je ki tona mijin mu asiri ina? Haba. Bai dace ba gaskiya.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Don Allah, na zo ne ka taimake ni.
Taimako?
Auren da na yi, ko ko in ce maka mijin da na aura. Hasali ma ba mu da cin yau, barantana kuma na gobe. Ina cikin wata hukuba ne, ina cikin wata matsala. Shi yasa na zo neman taimako a gurinka. Don Allah ka taimaka mu.
To ni yanzu wani irin taimako kike son miki?
Ko da kayan abinci ne za ka iya bani, idan kuma babu, ko da kuɗi ne ka bani, ni sai na je na siyi kayan abinci da shi.
Taimako? Ni kuma? Yanzu babu wata alaƙa da ke tsakanina da ke, saboda haka babu wani abu da zan iya miki. Ki yi haƙuri.
Don Allah ka yi haƙuri. Ni na san cewa ba za ka manta da alakar da yake tsakanina da kai ba ne, shi yasa na zo gurinka.
Kin ga dakata. Kin ga yanzu ke mata aure ce, babu wata alaƙa ta rage tsakanina da ke. Don haka ki kama gaban ki wuce kawai.
Don Allah ka yi haƙuri. Saboda a yanzu haka in na bar gurinka zan shiga cikin wata matsala, saboda babu abincin da zan ci, ina cikin matsala. Don Allah ka taimaka
Kin ga dakata. Yanzu babu wata alaƙa da ke tsakanina da ke. Kin ji ko? Shikenan.
Don Allah ka yi haƙuri.
Ga shi kai yanayin rayuwa yana caccanja na abubuwa kuma, amma kai gaba ɗaya ka matsa kanka sai aure. So in kai haƙuri, wata ran sai ga ka samu damar da idan mata huɗu ne ma za ka iya yi. So amma yanzu bai kamata a ce ka matsa kanka ba. Idan ka riƙe ta da mutunci, ita ma za ta ci gaba da girmama ka. So amma duk irin soyayya take tsakaninku, idan ya kasance wasu abubuwan sukan iya kai kawo, baka iya kula da gidanka, to sai ga abubuwan suna ta ja baya.
Wallahi yaya, wannan din ma matsala aka samu, amma insha Allah akwai abubuwa da muke shiryawa ko?
Eh to ai kullun dama kake cewa akasi, akasi, akasi. Mu ai akasin ne ba ma so mu je, duk da an san komai kaddaran mutum ne ai. So amma dai idan kai abu mai kyau, mu ma za mu ringa jin daɗi ai.
Insha Allah daga wannan yaya ba za ka ƙara jin komai ba ko?
Wallahi.
Insha Allah.
Dama sai dai ka san fa abin sai a hankali ko? Ka san yanayin da ake ciki.
Wallahi haka ne. Wallahi haka ne. Ba dan dama abun nan ba ai da tuni mu ma sai dai mu taimaka wa wani.
In Allah ya yarda an kusa a yi.
To gano sai a yi haƙuri, ka gane?
To alhamdulillah. Yau mun gode yaya.
Mun gode
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Yau sauka lafiya.
Da gaida gida.
Sauka lafiya. Yau ko da yake ai ba sai na taka masa ba ko?
To, eh.
Shine yanzu abin da za a yi. 2000 ne.
Kai, yaushe rabon mu da wannan?
Yanzu ki riƙe 1000. Kin gane? Ki ba ita yar uwarki 500. Yauwa, don ba zan ma shiga ɗakin ba saboda fushi take da ni.
Ita ma bacci take.
Yauwa, zan je can. Kan ga su ma sai in ba su wannan.
Haka ne.
Yau dai Allah ya kawo cefane yau.
Kai alhamdulillah.
Na jiya ma bashi aka ci, da ƙyar aka samu bashin ma.
Eh. To ai ku kaga dai yanzu mun gode wa Allah.
Dan Allah ku cancana.
Aba.
Wannan 500 biyar ɗin ko sati ɗaya ne taimako.
Ka san fa halina.
Yawwa.
Ka san na halina da cancane cancanen kuɗi.
Yawwa, saboda kafin a ƙara samun wata.
Wallahi, dan ma ƙarshen satin nan Allah ya yarda.
Ya kusa. Alhamdulillah. Bara in je.
To a da lafiya.
Yawwa.
A da lafiya mai gida.
Haba malam. Wani irin shashanci ne wannan? Ka san ba za ka iya riƙe yarinyar ba, ka sa muka baka aurenta?
Ba haka ba ne baba. Kai haƙuri, kai gajen haƙuri ne baba.
A gudawa ce ni.
Lokaci kaɗan baba muke jira, kaɗan wallahi ya rage.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri, insha Allah komai zai saura kiris.
Ke mahaukaciya. Yana miki daɗin baki. Ita ba mahaukaciya ba ce? Shayi wuya kamar na ɗaga shayi.
Baba, ita ma ta fahimta, tunda ta fahimta ai kai ma ya kamata ka fahimta ai.
Ba zan fahimta ba sai ka rufe da duka.
Insha Allah.
Sannu baba.
Sannan ki.
Ina kwana?
Lafiya.
Ina gajiya. Dan Allah baba ka yi haƙuri, amma insha Allah saura kiris.
Haki ku rena mutane hankali. Saura kiris jifan yara kenan. Ta ce saura kiris, ya ce saura kiris, kin ce ajiya kuka bayar?
Baba, haƙurin da shi zaka ci gaba da yi. Insha Allah komai zai warware nan ba da daɗewa ba, kai ma zaka ji daɗi baba.
Allah gafarta malam, na dawo na shaida maka kamar yacce na zo a baya. Na yadda na sahale mai na sai da kayan ɗakina ya ƙara aure. Amma malam abin har ya fi na da talaucin da muke ciki. A yanzu haka ma malam talaucin da muke ciki har ya fi na da wanda muke ciki.
Talaucin ya fi na da. Kuma kun yi umarnin da abin da na umarce ku da shi? Kuma kun yi amfani da abin da na umarce ku da shi? An aiwatar da wannan al'amari a cikin ƙarshen sati?
Malam, ranar Asabar ma aka yi shi.
Ranar Asabar? Ai banzan rana ce. Ke da na gaya miki a aiwatar da abin nan tsakanin Talata ko Laraba ko Alhamis, ya yi tsanani ya kai Juma'a bata tare ba? Subhanallah, subhanallah.
Subhanallah. Kun tafka babban kuskure da kuka aiwatar da wannan tariya a ranar Asabar. Ranar Asabar ba ta ɗaya daga cikin ranaku masu kyau wanda taurari suke alfahari da su. To, abin da za mu yi, dole za mu sake komawa cikin littafin Kitabul Dumuji. Littafin ya sake ba mu dama a kan cewa yayin da mutum yake cikin matsi bayan ya ƙara auren ma ya yi ta biyu, to ya ƙara zuwa ta uku.
To yanzu malam, in kuma aka ƙara ta uku ya kenan?
Haka littafin Kitabul Dumuji ya ba da dama. Baiwa Allah, kamar yadda na baki umarni kika sahale wa mijinki ya ƙara aure, ki je ki shawarci abokiyar zamanki ta sahale wa mijinku ya ƙara aure, shine za ku fita daga cikin wannan tsanani. Gashi, gashi, gashi ƙasa ta nuna, gashi ƙasa ta ba mu labari, ga manya-manyan jibajibanku, ga manya-manyan motocinku, ga kuɗinku tari guda, ga sunan suna kusa da ƙarshen sati. Banda kuskuren da kuka yi, da tuni ba kwa cikin matsanancin hali na rayuwa.
Allah gafarta malam, yanzu yacce za a yi zan je gida in shawarce ta. Duk abin da ta ce sai in zo in sanar maka.
Baiwa Allah, in bata gamsu da maganarki ba, ta zo mu nuna mata arzikinku yana dab da raskarku. Ina ganin in ta ji bayani daga wajenmu za ta fi gamsuwa, ita ma ta sahale masa ya ƙara aure. Baiwa Allah, kin ganni nan sunana Malam Gobe da Nisa. Kin san me yasa ake gaya min Malam Gobe da Nisa? Ki je ki aiwatar da abin da na umarce ki, za ki tabbatar da sunana na Malam Gobe da Nisa.
To shikenan malam, nagode, zan kawo ta hannan in ma bata yarda da abin da zan gaya mata. Nagode malam, sai ka ji ni. Sai an ji.
Kina ji na?
Na je gurin malam ya tabbatar min da cewa dole sai kin bashi dama ya ƙara aure.
In ba shi dama ba kika ce?
Ƙwarai kuwa.
In ba shi dama? Kishiya a nan gidan?
Ni ma baki ga daman na bashi ya ƙara da ke ba, don haka ke ma ya zame miki dole ki bashi dama ya ƙara aure.
To dududu ma yaushe aka yi auren namu, yaushe ma aka yi auren namu da zan sake bashi wani dama har ya kuma yin wani auren?
Ba wannan zaki duba ba, wannan ƙangi na talaucin da muke ciki shi zaki duba. Yanzu in kika bashi dama ya ƙara, muka zo muka fita daga wannan ƙangin talaucin ba mu huta ba.
To shikenan zan bashi dama, amma dai gaskiya kin san kana zaman zaman ka sai a karo maka wata kishiyar ta zo ta ɗaga maka hankali ta hana ka rawan gaban hantsi. Shine kawai wallahi.
Ba da wannan zaki la'akari ba, ni yanzu da kika zo kika tarar da ni, zaman mu nake zaman lafiya, makota har son zaman mu suke yi. Don haka wacce ma za ta shigo in ta zo ta ga yanayin zaman mu bata isa ta kawo mana matsala a ciki ba.
To Allah ya sa haka ne.
Yawwa, ko ke fa ƴar uwata?
Akan sai da kayan ɗakin nan, kar ki samu damuwa. Wallahi ana auren nan, ina mai tabbatar miki da cewar a satin da aka yi auren nan komai zai warware. Zan sai miki kayan ɗakin ki, ke zan sai miki wanda ya fi wannan ma. In guda 10 kike so zan sai miki wanda za ki sa yau, ki sa gobe, ki sa jibi, ki sa gata.
To shikenan mai gida. Zan sai da dukkanin kayan ɗaki na zan baka kuɗi.
Alhamdulillah. Yawwa, amma abin da nake so da ke dan Allah dan Annabi kar ki bari baba ya sani.
In Allah ya yarda ma ba zai sani ba.
Ba saboda kin san shi har yanzu bai fahimce mu ba. Ke gashi kin fahimta daga zuwanki, amma shi har yanzu bai fahimce ni ba.
Zan sai da shi, amma abin da nake so da kai, ni dai kawai ka riƙe min alkawari da amana. Amana.
Kar ki damu, an dai alkawari ne, na riƙe shi gagam ba zan saki ba.
To, Allah ya sa.
To gaskiya ina son magana da kai.
Magana kuma? Tun muna ciki ba mu magana ba kuma sai da muka fito waje.
A'a, daman jira nake in ka shirya, in ka fito za ka tafi sai in gaya maka.
To tunda kin san muhimmiya ce, ai kamata ya yi ta a waje, kuma ma yi ta a waje.
Akan wannan ƙarin auren ne.
Wai har yanzu wannan maganar ƙarin auren bata fita daga bakin ki ba?
Ya za ta fita daga bakina? Kana gani ita kanta fa waccan fa. Ciki gare ta.
To kin san da haka kuma ke cewa in ƙaro aure?
Ya ba zan ce ka ƙara ba, ni kaina ga yarinya. Malamin nan ya tabbatar min da cewa muddin ka ƙara aure a ƙarshen satin nan to komai zai warware mana duk wannan wahalar da muke ciki.
Kin ga ni fa na gaji da wannan ƙarshen satin ƙarshen satin naku. Na gaji gaskiya. Kawai.
Gaskiya fa ba zancen gajiya. Shi yasa ma na ce mu yi zancen nan tunda kaga yanzu in ka tafi sai ka kwana biyu zaka da cikin gidan nan.
Ba wani abu, zan duba.
Kamar yaya zaka duba? Ban gane ba. Gaskiya a'a, ni kawai mu yi magana ta fuskantar juna a yanzu.
To kuma ba sai an yi shawara ba tukunna? Eh? Kina gani dai na daɗe ina shiga cikin irin wannan kuncin rayuwa akan wannan ƙarshen satin ƙarshen satin. Kuma duk ke ce musabbabin haɗa wannan abu.
Ka san dai ina ƙaunar ka ko? Saboda soyayyar da nake maka sai da na sai da kayan ɗaki na ka ƙara aure.
Naji, ban ce ki min gori ba. Shikenan. Ba matsala, in na dawo sai mu ci gaba da magana.
To shikenan. Ka gaishe ta. A da lafiya.
A baiwar Allah, na san zaki mamakin ganina a wajenki.
Dole ne mamaki yayi.
To karki mamaki. Wato abin da nake so shine na zo wajenki ne domin mu haɗa gwiwa mu yi wani abu. Aurenki nake so ne.
To.
Su abubuwa ne har yanzu ba su kammala ba. Kuma sannan babban uzurin a nan shine a yanzu dai haka ba ni da kuɗin da zan aure ki. Idan muka tashi wannan auren ma bashi nake so a yi shi a bisa sharaɗi da an yi zan danƙa miki kuɗaɗenki a hannunki. Kin yi mamaki ko? Eh, to zan warware miki. Wato ni ɗin nan da kike gani na mashahurin mai arziki ne. Arzikin ne kawai bai ƙaraso ba.
To.
Akwai wani malami na da ya gaya min cewar da zaran na ƙara aure, da zaran na ƙara aure a ƙarshen sati kuɗaɗe na za su ƙaraso.
To. Kai kuma wannan wani malami ne baka wannan fitawa?
Malam Gobe da Nisa.
Malam Gobe da Nisa?
Kin san shi ne? Ƙwarai kuwa.
To shikenan. Ba damuwa. Zan je in yi shawara.
To yanzu dai buƙata ta ta karɓi kenan.
Zan dai je in shawara.
To shikenan. Zuwa yaushe zan dawo?
To. Zan dai je kawai da yin shawara da mama na.
To ba matsala. In an kwana biyu zan zo to.
To ba damuwa.
Yawwa. Na gode. Sai na zo.
Yawwa ƙawata, kin san me yasa na kira ki?
A'a.
Gaskiya yau ina so mu je gurin wannan malamin naki na Gobe da Nisa.
Au, kin shirya kenan.
Allah, saboda ina da wata buƙata.
To, in dai kin shirya dai mu je kawai.
To ba damuwa, amma ya kike ganin yanayin aikin shi da kuma kuɗin da yake cajan mutum?
Wallahi aikin shi kamar yankan wuƙa yake. Wallahi bari in gaya miki, in ya miki aiki, wallahi baya ma jira sai kin bashi wani abu, sai yanayin aiki, sai kin ga yanda aikin yayi, in bukatan ki ya biya sai sannan ki biya shi daga baya. Wallahi na gaya miki.
Ba damuwa, to insha Allah za mu je dai yau. Gaskiya kam shi isa ma na kira ki. Yawwa malam.
Abin da ya kawo ni, ina so a buga min arzikin Sabo.
Sabo? Sunan kenan ba lakani?
A'a, babu.
Sabo.
Sabo.
Gashi. Na buga arzikin Sabo kuma na gano arzikin Sabo a ƙarshen sati yake. Don haka Sabo yana dab da samun arziki.
To, Malam Sabo ya zo gidanmu, ya zo min da magana aure. Amma ya ce ba zai kawo komai ba, ba zai bada kuma sai ƙarshen sati.
Ai ni sai yanzu na gane sabon ba. Ai sabon na gaya miki, kin gani arzikinsa yana ƙarshen sati. Kin ga manya-manyan motocinsa, kin ga manya-manyan jifa-jifansa, kin ga manya-manyan kuɗaɗe tari-tari, ɗauri-ɗauri, ɗauka kawai zai. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa matar Sabo nan ta zo na duba littafin Kitabul Dumuji na ba ta fatawa, sun yi kuskure ne na farko, sun sake kuskure na biyu. To tun da ke ce ta uku, to ki tabbatar cewa wannan biki da za a yi tsakaninki da Sabo an yi shi tsakanin Laraba ko Alhamis, kada ku kai Juma'a, saboda arzikinsa yana kusa da shi. Ɗauka kawai za ku yi. Ai ni sai yanzu ma na gane ki. Ai kin taɓa zuwa kin ce na buga miki sa'a, kuma na buga miki sa'a, na ga sa'a ki, ashe sa'a taki tana tare da Sabo. Eh, ai ina gaya miki, ki gani? Ai ina gaya miki, ke ki gode wa Allah, sa'a ki ga ta nan, ga ki ga Sabo. Kau.
To malam, in dai ka tabbata arzikin nasa zuwa ƙarshen satin nan, ni na amince zan aure shi.
Manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci ga su nan. Ai Sabon ina gaya miki, banda sakacin Sabon mai kuɗi ne. Gashi nan ƙasa ta bamu labari. Mai manya-manyan kuɗaɗe ne. So da haka abin da nake so da ke, wannan abu ki yarda da wannan al'amari, saboda wannan littafi na Kitabul Dumuji ya ba da dama, shi yasa muke amfani da shi. Duk mutumin da yake cikin wani tsananin rayuwa, in ya ƙara aure fita zai yi. In kika ko bai fita ba, to bai bi ƙa'idoji na Kitabul Dumuji ba.
To malam, za a yi.
To ba damuwa. A da Allah, abin nan da aka saba kawo a kawo, saboda kin san ita ƙasa wata lokacin sai ta yi mana gaddama.
Za a kawo insha Allah.
To shikenan, ba damuwa. Ba damuwa.
To mama, kin ji yadda abin yake.
To.
Amma duk da haka dai na je gurin malam gobe da nisa. Na ma kuma sa ya buga min sa'arsa, ya ce nan da sati ɗaya ne kuɗi za su shigo. Ya ce nan da sati ɗaya.
Fa. Kar satin ya zo ya yi a samu matsala.
To mama, ni ganin nake ai babu matsala. Kuma na san wani malamin ba zai min ƙarya ba. Na san ba zai min ƙarya ba mama.
To ba matsala. Ni ba za ki samu matsala da ni ba. In dai ni ne akan kuɗi. Wallahi a wurin nan. Ai sai nake mu samu kuɗin. Dama neman su nake ido na a buɗe haka. Kin san ƙaunar ta take zuwa daga Maka. Idan ta zo ƙasan nan burge ni take yi. To gara ki sama mana kuɗin. Dama in samu A'a.
Mama, koma can ko?
Ai kina auren nan kika tattaro dukiyan kika tare. Pat! Sai dai mu aji mu a Saudiya. Me za mu zauna mi a Najeriya?
Muka samu kuɗi ai zaman ƙasar nan ma bai kama mu ba.
Ba zai yi ba.
Sai Saudiya.
Gaskiya za mu tafi. Saboda haka na ba da goyon baya.
To mama, na gode.
Wannan aure kawai ya zo ya fito ki ce na amince, ya fito ayi aure.
To mama.
Ya fito ayi aure, Allah ya bada zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba dai sati ɗaya ce ba?
Sati ɗaya ne.
To ai magana ya ƙare.
To amma mama, matsalar?
Eh.
Shi fa ya ce ba zai kawo komai ba dan ba shi da kuɗi.
Eh? Ke ba damuwa.
Yawwa mama.
Kuɗi na gaba.
Yawwa mama. Shi yasa nake son ki mama.
Kwana bakwai. Kar ki damu. Ai tunda kwana 7 ne abun mai sauƙi ne.
To, mama. Wallahi.
Allah ya nuna mana satin.
Amin ya Allah. Kwana biyu gaba ki ɗaya kike ɓuya? Ba a ganin ki kawai sai dai a ganki a social media?
Ba dole ba, Malam Gobe da Nisa ya tsaya min.
A lalle. Malam Gobe da Nisa? To. Sai kuma wannan wani malami ne baka wannan fatawa?
Malam Gobe da Nisa.
Malam Gobe da Nisa?
Malam Gobe da Nisa.
Na gaya miki wallahi tun da Malam Gobe da Nisa ya buga ya gano min sa'ata, ba ni ba Abuja ba, ba ni ba Lagos, wallahi ina samun kuɗi ko ta ina. Shi yasa kika ga ina abin da na ga dama.
To yanzu ake Kano gurin Malam Gobe da Nisa ne?
Kina son ki je?
Ha, ina so ko in je sosai ma.
To Shakuminki wallahi tallahi zan kai ki. Bari ki ji in gaya miki wani. A'a, wallahi sai ma mun je.
A'a, sai mun je wannan.
A gaskiya ne, wallahi sai mun je.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Gida lafiya lau.
Madalla.
Ina jin ka, me ka hore ni?
Tun ke gana tura an kira ki, ai magana soyayya ce ta kani wajen ki.
Soyayya? To me sana'anka?
Ni ko nake da sana'a. Kin gani nan? Gidaje na sun kai guda 35 wanda nake bayarwa haya.
Tabbija. To yanzu nufinka da kuɗin gidan hayan zaka riƙe ni?
Kin san nawa nake karɓa a shekara duk gida guda ɗaya?
Baka ci.
Amma ni da nake da gidajen ba kiya suna sai wanda yake haya?
To dai baka samu karɓuwa ba ai. Ni ga wanda nake so. Dan haka sai a yi gaba. Wai ni ya na ji shiru ne?
Ban gane ya kika ji shiru ba.
To ai ji ne shiru, ba wani labari, ba wani canji. Kullun jiya yau?
Tun muna cikin ɗaki ba kike wannan bambamin. Kin ji shiru, kin ji shiru, ni ma ba shirin na ji ba. Eh, ya kike so in yi to?
Ai ko kai ne abin tambaya.
To yanzu ya kike so ne? Ba inda bana fita ina bubbugawa. Eh, kuma ke fa da kanki kin tabbatar da cewar malamin nan duk abin da ya faɗa haka ne.
To ai ko koma zan yi gurin sa. Kafa da kafa zan koma in ji meye dalilin da ya sa har sati ɗayan ya riga ya wuce babu labari.
A to sai ki koma ki ji.
Komawa ka zan yi.
Amma ni wallahi tallahi na gaji.
Zan ku koma insha Allah.
Wallahi wallahi tallahi na gaji. Uku uku uku, mata uku. Wallahi na gaji. Wallahi tallahi.
To fitar zaka ko kuma cikin ɗakin zaka kuma komawa? Ni ban gaji ba sai kai zaka ce min wani kaya gaji? Ni ce ma dai na gaji nake akan gwiwa da yi na bar gidan. Mama ki shigo mana.
In shiga zuwa ina? Kin ganni ba inda zan shiga.
To amma mama sai ki zo ki tsaya a nan, mama ki shigo.
Ba zan fa shiga ba. Kin san abin da ya kawo ni. Na je ki shiru. Wannan aure fa mun an yi shi don a samu riba a cikinsa, kuma ni ban ga ribar ba. An ce sati, sati ya wuce ba labari.
Mama ki haƙuri, komai zai daidaita. Insha Allahu.
Komai zai daidaita? Sati ɗaya kuka ɗiba kuma na gan ku shiru.
Kin ga mama ki bani nan da kwana 2. Insha Allah mama za ki ji ni nan da kwana 2. Duk abin da yake nan mama zan gaya miki. Ki yi haƙuri mama.
Kin ga yanzu kin san me ake ciki? Ni fa na kwaci passport ɗinmu har na kai su wajen biza. Mu bar ƙasar nan, me za mu yi a ƙasar nan ne?
Mama ki yi haƙuri. Kwana 2 na ce ki bani.
Kin ga kar ki kawo min wasa a cikin wannan lamarin. Ni fa so nake mu san me muke ciki. Dan riba muka yi wannan abun. Kuma abubuwa ana ta ba mu lokaci, kuma lokaci ya fa na fara ganin abu na rawa.
Insha Allah.
In ya wuce kwana 2 zan dawo.
To mama.
Idan kunne ya ji. Kin ji abin da na gaya miki? Kar ki yi wasa da damar ki. Lokacin ki ne yanzu. In kika samu dama ki yi amfani da daman ki. Kina ji na ko? Bayan kwana 2 in baki sai na ganki.
To mama ki yi haƙuri.
Ban gane kina haɗa rai ba. Ko ba ki son zuwa na ne?
A'a mama ba komai. Ba komai mama.
To ai na ga kina wani abu da na kasa fuskanta.
A'a ba komai.
To. Sai na ganki.
Zaki je ni insha Allah mama. Ki gaida gida mama.
To gida ya. Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Kamar yadda ka umarta. Amma tun da aka yi auren nan gashi satin ya wuce, wani satin yana niyyar shigowa. Amma babu kuɗi, babu alama su, ba gidaje, ba motoci, malam.
Kun yi yanda na gaya muku kuwa?
Malam, an yi.
To a wace rana kika tare?
Eh, ran daren Juma'a dai muka tare, malam.
A to kin gani? Ai kin ga matsalar kenan. Shi yasa duk bayanin da za a yi muku, maimakon in ba ku gane ba ku dawo ku ce ba ku gane ba, sai ku aiwatar. Yanzu ai wannan misalin ƙarfe 1 da kike magana, ai an fita daga cikin ƙarshen sati. An shiga kuma wani lissafi tun da wannan Asabar ɗin ba kyau ne da ita ba. To gaskiya matsawar kina so wa'annan manya-manyan gidaje da na nuna miki ko na baki labarin su, kina so ki zama ɗaya daga cikin wanda zaki ɗibi galiman nan, to fa sai kin sa halewa Sabo ya ƙara aure.
To malam, ni da ma ba san shi nake ba.
Ba san su kike ba?
Wannan gidajen da kuɗaɗen da motocin nan da ka hango shi zai sa na aure na shi sa na aure shi, malam. To ko nawa zan kashe zan ƙara bashi ya je ya ƙara aure. Bayan arziki ya zo in kwashi abin da na kwasa na tafi.
To yanzu ke kina ganin cewa kina da kuɗaɗen da zaki sake ɗauka ki bawa Sabo ya ƙara aure? Saboda in ba haka ba, to wallahi wayannan manya-manyan manyan gidajen da manya-manyan kuɗaɗen sai dai ku yi ta ganin su ƙasa tana baku labari, ku da ku same su har abada, saboda sai an cika ƙa'idoji na ƙasa.
Eh to gaskiya malam ba kuɗaɗe a hannuna. Amma akwai ƴan kunnaye na, zan je na kai kasuwa sai in bashi kuɗin sai yayi.
Yawwa, tunda daman ke mai tarawa ce da kwashewa. To abin da zaki yi, ki ɗauko wannan ƴan kunnaye ki bawa Sabo ya je ya nemi mata. Ke ki je ki nema masa mata da kanki. Ki nemo matar da kanki. Abin nan a yi shi a cikin ƙarshen sati, kowa ya ɗiba abin da zai ɗiba.
Ai insha Allahu malam sai mun ci wa'annan kuɗaɗe da motoci ga gidaje. Ai sai mun kwasa. Insha Allahu malam.
Gashi nan ƙasa ta nuna duk abubuwa, gashi nan sabon arzikin sai na dab da shi, amma sai sakaci yake yi.
Ba za a ƙara mistake ba, malam.
Kin gani? Kin gani? Kin gan su? Ba za ki gani ba ne ba.
Ah, malam, ina zan Malam, ai sai ku.
Ba za ki gani ba. Amma kin Yau kin gani?
Sai ku malam.
Kuma ma abin da yasa kin gane abin nake gani sosai yanzu saboda wancan abin da kika aiko da shi. Da Allah a sake samu a aiko da abin.
Eh, sai ku. Eh, ba matsala malam, insha Allah.
Aiko da Shikenan, ba damuwa.
Ba matsala. Aha, ba matsala.
Ba damuwa.
Allah samo min abinci da abin zama, yunwa nake ji wallahi.
Abinci da gurin zama. To kai banda abin kama, tun da na zo gidan ta taɓa ganin na ɗora tukunya da zuma dafa abinci? Ai ba a wannan gidan ba.
Yanzu ke yan dabarun nan na mata da suke yi, ai kiyaye dai ki dan san abin da aka yi ko?
Ba wani dabaru, ni ba wani dabaru da zan yi. Ba zan ɗora tukunya a nan ba, in gaya maka.
Kafin wancan ɗin ya zo. Kafin wancan ɗin ya zo ba sai ba sai a san abin da za a yi ba.
Ba dai a wannan gidan ba. Na je gurin malam.
To.
An fa samu matsala.
Matsala kuma?
Sosai ma kuwa.
To a auren namu ne aka samu matsala ko a me?
A sharaɗin dai da ya gindaya. Yanzu babu mu ba arziki, sai gani sai hangi. Sai dai ka gani a makota, amma ba dai a nan gidan ba. Komai ya lalace. Amma akwai mafita.
To me mafitar?
Mafita ɗaya, yanzu zan shiga in ɗauko maka 'yan kunnaye da sarƙoƙina. Zan baka. Ka je ka siyar, ka riƙe kuɗin, ka je ka ƙaro aure.
Wa? Aure? Na huɗu?
A'a, na huɗu mana.
Ta wallahi ba zai yiwu ba.
To so kake mu zauna a bakin talauci?
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
A'a.
Na huɗu fa?
Kai uku ma balanta na huɗu? Ai duk wanda ya uku zai huɗu.
Hudu? Mata huɗu?
Ka gaji?
Wallahi ba zai yiwu ba. Kina gani yanzu daga wancan gidan kafin zo gidanki sai na huta su uku.
To da kana kwanta arzikin zai zo maka? A haka ake samun arzikin?
Kin gani fa?
Daurewa za ka karo guda ɗayan nan. Mu cike mu.
Ni zan sa shi ya ƙara auren nan. Haka kawai?
Wannan ai bakin ciki yake sanya mana. Wannan ai bakin ciki ne. Yana son ya hana mu shiga manya-manyan motoci da manyan gidaje na alfarma. Cap, wannan ai bakin ciki ne. Nan gurin na sai da kayayyakin ɗaki na gabaki ɗaya, na ɗauki kuɗin na ɗauka na bashi, ya je ya auro min ke. Ai kin ga ya zama dole ne ya ƙaro aure. Saboda idan ba bakin ciki yake son ya mana ba. Amma insha Allah ko ta ƙarfin tsiya-tsiya sai mun sa su yayi auren nan. Ga gida ga mota yana son ya mana bakin ciki.
Aure kan ya zama masa dole. Kin ga fa ni fa kayan ɗaki na ƙarshe na sai da shi na ɗauka na bashi ya je ya aure. Hasali ma mahaifina bai sani ba. Kin ga ya zama dole ya ƙaro aure idan ba bakin ciki yake son ya mana na shiga manyan gidaje da kuma hawa manyan motoci.
Abin da yake faruwa, eh? Kin na mun yi alƙawarin kwana 2 shiru baki bani ansa ba. Baki zo ba, baki aiko min da sako ba.
To mama, na je gurin malamin nan ya ce komai ya lalace mama, komai ya rushe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu yaya za a yi?
Eh to mafita ɗaya ce ya bayar mama. Ya ce sai dai ya ƙara aure. Na zo na same shi na ce bari in sai da ƴan kunnaye na da sarƙoƙi na in ba shi ya je, shi ya ce wallahi tallahi ya gaji, shi ba zai ƙara aure ba yanzu mama.
Ai ko dole ya ƙara aure. Saboda ni na gama shirye-shirye na, kuɗin nan kawai nake jira su fito. Duk abubuwan da nake so ne na gama su. Haka kawai. Ai ko dole ya ƙara aure, bai isa ba. Ku takura shi, ki je ki samu ƴan uwanki ku sa shi a gaba sai ya ƙara auren nan, ku haɗa kanku.
Insha Allahu. Zan sai da sarƙoƙin sai na bashi ya je ya ƙara aure.
Ai rayuwar mu gabaki ɗaya za mu kai ta Saudiya.
Muka samu wannan kuɗin ma.
Ko ba ana wace auren dole ba? To wannan karin shi za a yi wa auren dole. Ku auro wata ku bashi ku ce ita ce matar. Sai kun biye mishi.
Insha Allahu mama.
Ai ba za ku je ba ma. Wai ki ake kira ne baki ta cikin ɗauka ba? Ko shi ne da ake kiran ki a waya?
Ba mamaki.
Wannan ƙarshen satin ya ishe ni, shine kawai gaskiyar magana. Ta ya za ka wani cewa tafiya za ka yi ka banni?
Idan haƙuri kike da ƙarshen sati, ni ba haƙuri nake da ƙarshen satin ba. Tun yaushe ake ce min ƙarshen sati ƙarshen sati, har yanzu ta ƙi zuwa. Eh? Saboda haka ni tafiya zan yi in ban miki gidan. Barin gidan zan yi.
Gaskiya ni ba zai yiwu ba. Ka duba ka ga nan ɗakin da nake zama, katifar da zan kwanta a kai ma babu. Duk kayayyaki na na yashi na baka kuɗin. Ka je ka ƙaro aure, ni gaskiya ba zan iya ba. Kayana za a biya ni.
Okay. Shi yasa kike min haka kenan. Ke ma gorin zaki zo min da shi. Da kike magana ba komai a ɗakin, ni ma ba haka nake haƙuri nake zama da ke a cikin ɗakin ba komai ba. Eh, kuma na ga wannan auren da na yi don mafita ce don neman mu samu kwanciyar hankali ko da ni da ku gaba ɗaya. Kin gani tafiya zan yi.
Gaskiya na gaji, kawai ka je ka dawo mu zo mu gama. Ni gaskiya a bani kayana, ni na gaji wallahi.
Ki yi haƙuri ‘yar uwata. Ki kwantar da hankalinki. Me kike saka kanki a cikin damuwa? Insha Allahu komai ya zo ƙarshe. In Allah ya da a wannan ƙarshen satin komai zai warware mana. Ba dai don kayan ɗakin ki ba, don kin siyar, kin taimaki mijinki ya ƙara aure? To in Allah ya da sai ya miki wanda ma baki zo da shi cikin gidan nan ba. Amma sai ki bi ki sa kanki a cikin damuwa. Ni ma baki ga na kayan ɗakin na siyar ba, ya ƙara aure kuma ban damu ba. Haba ‘yar uwata, ki yi haƙuri.
Shikenan yar uwata. Na gode.
Ko ke fa, amma in kina sa kanki a cikin wannan halin na damuwa ai sai ki je ki ja kanki wata matsala. Ki yi haƙuri don Allah. Allah dai ya kawo ƙarshen satin nan komai ya warware mana. Kai.
Kin san an ce yan magana sun ce ranar dole sai dole. Kin ga ki yar uwata ce. Taimakon da nake so ki mini, ina so ki aure mijina, kin ji?
To, mijinki fa kika ce.
Mijina mana. Ko shi ba mutum ba ne?
Gaskiya ni ba zan iya auren mijinki ba saboda ina da wanda nake so zan aura.
Ki ji zancen banza zancen wofi. Shi wanda kike so din an kawo kuɗin ki da shi ne? Kuma ya fi mijina ne? A bai fi shi ba. Don haka ki zo ki aure shi. Arziki ne ya zo mana, zai koma in ce yake kan hanya zai zo mana. Kin ga ai ba zan je in nemi ba dai ba. Duk wanda zai nema ba kamar ke ba yar uwata. Kuma na san ba za ki ki ba.
Gaskiya ni da na san wannan maganan ce ma ba zan zo ba.
Ki ji da fitsararriyar yarinya. Tab ija. Dama shi isa ake cewa gwara ka nemi bare ma sai ya furfa maka asiri akan ka nemi dan uwanka. Ni ina ganin ita yar uwata ce, duk abin da ya sa ta za ta yi. To ki je ki auri wanda yake so. Ni laifina ne ma, bari mu gani. Ni ina da talatin ma ni na nemo wannan yarinya, ai kamata biyu kina ina ne? To dan Allah in ba abin da ke ki zo gida yanzu nan, ina son ganin ki. Akwai wata magana da za mu yi. To shikenan, nagode, sai kin zo.
Sai na ji kira, na ce bari in ba zamo na zo.
Wallahi kin ga ina ta fama da miki da kira. Dama kuma auren da za a yi ba sadaki. Ba wani kaya da kika sani na aure.
Sai ki ce min auren sadaka ne, kin gaji da ni a layi.
A'a, kin ga kwanta da hankali ki ƙawata, ba auren sadaka ba ne ba. Aure ne na sati ɗaya. Arziki ne ya taho, kuma wannan arzikin ba zai ƙaro su ba sai ya ƙaro mata guda ɗaya. To kin ga kuwa na ce ba zan bari ya je nema da kansa ba. Ina da aminiya, ke kwara mata arzikin nan tare. Shi isa na kira ki, kuma na san ba za ki ce min a'a ba.
Ke kin ji matsalar ki. Kin san ni matsala ta akan kuɗi. Ni ba akan kuɗi babu abin da ba zan iya ba. Eh, ni in kika ga ba zan iya yin abu, kawai abin da zai taɓa addini na shine ba zan iya yi, amma akan kuɗi babu abin da ba zan yi ba. Eh, kin san da kirari na a gari. Idan ki idan kuɗi, ido na idan kuɗi.
Baki da matsala, a gaban ki fa za a yi komai. Ni ma fa ba zama na zo yi ba. Neman arzikin nan ne ya kawo ni, ba don wannan kuɗi ba ni ba zan aure shi ba. Kin ga sai mu kwashe tare mu bar shi ko?
To yanzu gaskiya na amince, amma
Kuma ta amince ba za a mata komai ba, idan komai ya warware sai a bata abin da ya samu.
Ni fa rigima ce bana so. A zo a yi auren nan bashi, komai ya zo bai kammala ba, kuma ta zo ta da jijiyoyin wuya.
Kaga ba fa komai. Inda da matsala ba zan je in same ta ba. Ba ta da matsala. Ita ma da 'yan canjinta a hannunta, ba ta da matsala. Komai za a yi. Komai bashi za a yi. In ya so daga bayan komai warware kaga sai a biya ta. Ko?
To ba matsala. To kin ga da za ta amince ma, da ko wani abu ne sai ta kawo sai a mata siyayya a nan ko?
A baka da matsala fa.
To.
Komai za a yi, baka da matsala.
To shikenan. Ba matsala.
Yawwa.
Ai auren kawai ko gobe ne ma.
To shikenan.
Ko gobe ne ayi. Tunda dai na san zuwa sati ɗayan dai abin zai kammala.
A insha Allah.
Yawwa.
Allah ya yarda kai dai.
Bazawara ce ne?
Me ne na bincike? Kai da za a yi aure na wadan wani lokaci, me na bincike?
Ai gwara dai ka bincika ko? Gwara ka bincika.
Auren wani lokaci kuma sai ka yi wani bincike?
Gwara ka bincika.
Kawai dai kai shirinka.
In bazawara ce to, in tana da 'ya'ya to.
A'a.
Shine. Ki je dai bincika. Ko ma dai ya za a yi dai kawai a yin. Bara in je in dawo.
To sai ka dawo.
Yawwa, ba wani abu ne.
Ba komai, sai ka dawo.
Ɗan abin nan ina son
Dan me? Me?
Ko kuɗin a daidaita sahu ne haka.
Ka gani ba.
A samu dukkanin wani bayani kafin in zo ko?
Haka ne.
Yawwa.
Matarka ta kira ni, ta yi min bayani kuma na gamsu. Mun yi bayanai na fahimtar juna da ita.
Alhamdulillah.
Sai dai abin da nake so da kai. Maganan nan dai na gamsu da ita. Ni dai kawai a riƙe alƙawari. Kada a zo ƙarshen sati za mu rabu a ce min babu kuɗi. Ka san ni ido na idon kuɗi. Ni kawai kuɗi ne a rayuwata, business na sani, kawai a bani kuɗi.
Na kar ki samu damuwa. Saboda ƙarshen sati muna auren nan, a ƙarshen sati malam ya tabbatar min da cewar na fita daga talauci. Na yi bai-bai da shi.
Tsakaninka da malam ba abin da ya shafe ni ba ne ba. Ni kawai abin da ya shafe ni, an auro ni, a tattara a rabu da ni lokacin da buƙata ta biya. A sa min kuɗi na a hannun dama na kawai shi na sani. Ba ruwana da kai arziki ko kaka yi. Bai shafe ni ba.
To ba matsala, kar ki samu damuwa. Yanzu dai tunda mun gama daidaita kanmu, yaushe kike ganin ya kamata in turo magabata a auren nan?
Dama akwai love tsakanina da kai? Ai babu wata soyayya tsakanina da kai. Abin da ke tsakanina da kai business ne. Kai bari in gaya maka, idan an yi auren ma tsakanina da kai fulo ne a tsakaninmu da kai, akwai shamaki. Yawa, kar kai magana wata soyayya, ni ban san soyayya, ban san love ba. Kawai abin da na sani kwantiragi ne, a biya ni. Sati ɗaya ne cas tsakanina da kai ko in ga kuɗi.
To ba matsala.
In na fara lissafi ma yanzu ma ni a cikin kuɗi nake. Saboda ka je ka turo ta, da ita zan magana, ni ba da kai ba.
To shikenan, yanzu ba dan kin san a kafa na taho wallahi.
Yau ƙofa ta inda na rufe ta ɗin nan, billahi lazi za a ga rashin mutunci. A tsakar gida zan zauna. Fati! Kinga, ni wannan aure na gaji. Dan ban ga abin da na ɗauka a cikin gidan nan ba. Auren nan ca aka yi min sati ɗaya ne kacal. Yau kwana ɗaya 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 har sati 2. Ba zai yiwu ba. Na gaji.
Kin ga ƙawata, ki yi haƙuri. Insha Allah kin ga ɗazu na je gurin malamin nan baya nan.
Amma in Allah ya da zuwa yamma zan kuma duk da ake ciki zuwa gobe zaki ciki man haƙuri dan Allah.
To bari ki ji. Allah ya kai mu gobe, da yau da gobe duk ɗaya ne a gun Allah. Amma wallahi tallahi yanda yau nake a fusace ban yi niyyar in sake kwana a cikin gidan nan ba. Don haka zan iya haƙurin gobe. Ni wallahi Allah wannan zaman ni ban san matsayin zaman da nake yi ba. Ni fa gwara a ce ina ta gararan bata a gari ina tara kuɗi. Amma jakata duk ta ƙone saboda Allah. Ni fa gaskiya Fati na gaji da irin wannan al'amari. Kin san ni ido na idon kuɗi, ido na idon kuɗi. Ban san komai ba a duniya sai kuɗi.
Abin da yasa na ce mu taru a nan gabaki ɗayan mu akan maganar mijinmu. Kun ga baya gidanku baya gidanmu. To yanzu gashi ƙarshe ma gabaki ɗaya an neme shi a rasa ya gudu.
Cap ɗin. To ni dai kun ji dai abin da malam ya gaya min.
To, ni fa gaskiya na gaji da wannan gutsuri tsoman da kuke yi. Malam ya ce, a aboka ne ko me, ni duk ba abin da ya shafe ni ba ne. Ni ya tattara ya tattafi ba abin da ya shafe ni ba ne ba. Ni yanzu zan jagoranci zuwa gaban malamin nan. Don haka ku tattaro ku zo mu je gabansa. Saboda ya ce ya ga kuɗi ƙuru-ƙuru da idonsa. Saboda haka mu ya tattaro kuɗi ya ba mu. Ko ba haka ba ne ba ƴan uwana? I ba mu mu zo gidan nan mi kasafinsa ko wacce ta ɗauka santa. Mu ya dawo ko kar ya dawo ba abin da ya shafe mu ba ne. Ko ba haka ba ne ba?
Ya dawo din dai.
Ya To ya dawo mana me?
dawo din dai. Ya dawo din. A'a ni dai uban ƴata ne, gara dai ya dawo.
To yanzu dai zaki je gurin malamin nan ko ba za ki je ba?
Sai mu je.
Za ki je?
A'a zuwa.
Za ki tafi? To ku zo mu tafi.
Mu tafi, bari in ɗauko gyale na.
Ɗauko ni za a tafi ma haka menene?
Wannan jarabawa ta rayuwa ta ishe ni. Gashi ina ta aure-aure domin na fita daga cikin ƙuncin da nake ciki, amma hakan ya gagara. Matsalar yau daban, ta gobe daban. Gashi har an kai matakin da komai yana ƙoƙarin rikice min. Wayyo Allah. Ni fa na tarkata kayana gaba ɗaya, babu wanda na gayawa.
To.
Kai ya kamata in zo in samu in gayawa. Wannan bala'in ya ishe ni baba.
Ban gane za ka yi tafiya ba. Ina za ka tafi? Ka tafi ka bar nan garin? To kaga da jakan nan taka da hannunka da na riƙe ba zan sake ka ba. Ba zan sake ka ba ka tafi ko ina sai dai ka zaɓi abu guda ɗaya daga cikin abu guda biyu.
Baba bala'in ne yayi yawa.
Kai, kana ji na? Matanka ɗai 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 matanka huɗu. Ni kana gani tun da mahaifiyarka ta rasu ban ma ƙara auren ba. Amma kai ka auri mace ɗaya, biyu, uku har guda huɗu. Kullum in an yi magana sai ka ce ai nan da ƙarshen sati komai zai daidaita, nan da ƙarshen sati komai zai daidaita. To sati nawa aka yi abubuwa ba su daidaita ba? Na ce sati nawa aka yi?
To ni na zan san iyakar sati.
Ai ba za ka sani ba.
Eh.
Saboda dalilai irin naka. To saboda haka yanzu tunda su mata ba za ka tafi ka bar ni da wahala ba, ni kaina da kake gani na tun daga rasuwar mahaifiyarka ai ban ƙara aure ba, saboda na san menene auren. Amma kai tun da kai na mamajo ne sarkin aure, ka yi aure matanka, ko zan tafi da kai caji ofis sai na je na faɗa musu cewar kar su ji shiru shiru, na kulle ka na sa.